وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين, صلى الله عليه وعلى آله بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya da ya sa muka haɗu a wannan rana ta Laraba 26 ga watan Ramadan ta shekara ta 1435 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, 23 kenan ga watan bakwai na shekara ta 2014 miladiya. Daga wannan masallaci na Juma'a da ke Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Yau in Allah yadda za mu karanta sauran ayoyin da suka rage a cikin Suratun Nisa, sai ya zama kuma da shi ne muka karkare ita wannan sura, kuma da shi ne zai zama mun karkare iya abin da za mu karanta na tafsiri a cikin wannan shekara in Allah ya so. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم، وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم. إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أهل الكتاب, يا كوما أبوتا للتافي, لا تغلوا في دينكم, kada ku zaƙe a cikin addininku, wala taqulu ala Allahi illa alhaq, kuma kada ku faɗi wani zance akan Ubangiji in dai ban da gaskiya. Innamal masihu Isa ibn Maryam, lallai dai shi Almasihu Isa ɗan Maryam, Rasulullah, manzon Allah ne, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, kuma kalmarsa ce wanda ya jefa ta zuwa ga Maryam, wa ruhun minhu, kuma ruhu ne shi daga gare shi. Fa aminu billahi wa rusuli, don haka ku yi imani da Allah da manzanninsa. Wala taqulu thalatha, kada ku ce su uku ne. In tahu khairan lakum, ku bari ku guji hakan shi yafi alheri a gare ku. Innamallahu ilahun wahid, haƙiƙa Allah kan wato Ubangiji ne abin bautawa da cancanta guda ɗaya. Subhanahu, tsarki ya tabbata a gare shi, an yakuna lahu walad, a cewai shi yana da ɗa. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard, dukkan abin da ke cikin sama da ƙasa nasa ne. Wa kafa billahi wakila, kuma Allah ya isa a matsayin shaida. Allah ya kira dukkan mutane akan su yi imani da manzonsa a ayar baya, ya ayyuhan nasu qad ja'akumur rasulu bil haqqi min rabbikum fa aminu khairan lakum. Yanzu kuma sai kira ahlul kitab, sai zama kira ne wannan na musamman masu ahlul kitab. Su sun yi imani da Allah, amma suna da matsala ne a wajen wato manzannin Allah. Imanin su da Allah sai ya zama na waɗansu manzannin sun ƙi su yi imani da su, waɗansu kuma sai suka ɗaukaka matsayinsu har ya wuce matsayin annabta, har suka ba su matsayin Ubangiji na allantaka. To shine Allah ke ce musu su daidaita sahun kansu, su tsaya akan daidai, kada su wuce, kada su zaƙe, kada su noƙe. Noƙewa shine ƙin yarda da waɗansu annabawan, kamar yadda yake faɗa, innal ladhina yakfuruna billahi wa rusuli wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusuli. To.
To Allah baya so a raba wasu manzannin a ce nu'minu bi ba'dhin wa nakfuru bi ba'd, a bar waɗansu manzannin. Wannan shine noƙewa. Kuma Allah baya so a zaƙe manzo kuma bayan ka yarda da shi kuma ka bashi matsayin da ya wuce nasa, shine ka bashi matsayin allantaka. Innamallahu ilahun wahid, ba wanda ya cancanta abota masa sai Allah. An fahimta? Shine Allah ya ce ya ahlal kitab, ya kuma abota littafi. Wannan ahlal kitab ya hada da dukkan waɗanda aka ba su littafi, Yahudu da Nasara, amma anan ana magana da Nasara ne, su ne Kirista. Da su sun yi imani da Allah, amma suna da matsala ne a wajen wato manzannin Allah. Imanin su da Allah sai ya zama na waɗansu manzannin sun ƙi su yi imani da su, waɗansu kuma sai suka ɗaukaka matsayinsu har ya wuce matsayin annabta, har suka ba su matsayin Ubangiji na allantaka. To shine Allah ke ce musu su daidaita sahun kansu, su tsaya akan daidai, kada su wuce, kada su zaƙe, kada su noƙe. Noƙewa shine ƙin yarda da waɗansu annabawan, kamar yadda yake faɗa innal ladhina yakfuruna billahi wa rusuli wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusuli. To Allah baya so a raba wasu manzannin a ce nu'minu bi ba'dhin wa nakfuru bi ba'd, a bar waɗansu manzannin. Wannan shine noƙewa. Kuma Allah baya so a zaƙe manzo kuma bayan ka yarda da shi kuma ka bashi matsayin da ya wuce nasa, shine ka bashi matsayin allantaka. Innamallahu ilahun wahid, ba wanda ya cancanta abota masa sai Allah. An fahimta? Shine Allah ya ce ya ahlal kitab, ya kuma abota littafi. Wannan ahlal kitab ya hada da dukkan waɗanda aka ba su littafi, Yahudu da Nasara, amma anan ana magana da Nasara ne, su ne Kirista. Da su kawai Allah yake anan. Ya ce da su la taghlu fi dinikum, ay la tujawizul hadda fi ma ta'taqidunahu min amri dinikum. Kada ku rinka wuce gona da iri a abin da kuke kudurtawa cewa wannan shine addini. Kada ku yi haka. Wannan wuce gona da iri, wannan zaƙewa, wannan shishigi, wannan yi wa Allah karan tsaye ne. Wala taqulu ala Allah illa alhaq. Kada ku rinka faɗar wata kalma, kada ku rinka faɗar wani zance, kada ku furta wata magana akan Ubangiji sai dai in gaskiya. Akwai kalmomin da kuke faɗa wanda ba gaskiya ba. Kuna cewa Annabi Isa ɗan Allah ne, kuna cewa Allah uku ne. Waɗannan maganganu da kuke faɗa kuna yi wa Allah ƙarya ne, kar ku yi haka. Wala taqulu ala Allah illa alhaq. Kada ku rinka faɗar wani zance akan Allah sai dai gaskiya. Allah baya so a faɗi kalma a kansa a madadinsa ba shi ya faɗa ba. Qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithm wal baghya bighayri al-haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Allah baya so a faɗi maganar da baka sani ba, baka da hujja kuma ka faɗa. To shine wala taqulu ala Allahi illa alhaq. Kada ku faɗi wata magana akan Allah in ba gaskiya ba. Duk abin da kuka san Allah bai ce muku ku faɗa ba, kar ku faɗa. Kuma ba Allah bane ya umarce ku ya ce ku faɗi cewa shi yana da ɗa ko kuma shi su uku ne. Inda Allah yana so da ba a bakin ku za a ji ba, da shi zai faɗa kai tsaye. Don haka kar ku wakilce shi ku faɗi abin da bai sa ku ba. Shine wala taqulu ala Allahi illa alhaq. Ai wala taqulu ala Allahi qawlan illa alqawla alhaq. Sai dai magana ta gaskiya. Magana ta gaskiya ko ita ce wanda ya faɗa a can gaba, innamallahu ilahun wahid. Sai Allah ce innamal masihu Isa ibn Maryam, lallai shi almasih Isa dan Maryam. Sai Allah ya faɗi mahaifiyarsa, Rasulullah, manzan Allah ne. Annabi Isa dan Maryam yana daga cikin manzannin Allah, kuma yana da daraja da matsayi a wurin Allah, wanda har yasa yana daga cikin ulul azmi minar rusul. Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Ulul azmi minar rusul sune annabawan nan guda hudu, in ka hada da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama guda biyar. Jiya mun karanta ayar da take magana a kansu, wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Kaga su nawa? Su biyar kenan. Shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa. To su waɗannan guda biyar ɗin su ne ulul azm, su ne waɗanda suka fi kowane annabi da kowane manzo daraja a wurin Allah. Su ne first class wato prophets a wurin Ubangiji, su ne suke mataki na ɗaya. Kamar yadda sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke mataki na ɗaya su ne waɗannan guda huɗu. Daga su kuma sai waɗannan guda 10 al'asharatu mubashsharuna bil janna. Daga su kuma sai guda 300 nan wanda suka yi yaƙin Badar. Daga su sai wanda suka yi bai'atu Ridwan, Su guda 1200. Daga su kuma sai ka ci dukkan sahabbai radiyallahu anhum wa radu an. To su ma annabawan Allah haka ne. Wanda ya zama na farko daga cikin su, wanda ya fi kowa fice, shine wanda Allah yake fara faɗan sunansa. Wa idza akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka, tukunna wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim. Sannan inna auhayna ilaika kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di. To shi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine na farko. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. Shine cikamakon su kuma shine shugaban su. Saboda Allah ya ɗaga shi ya zama yafi kowa. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak. Sai Allah ce wa rafa'na laka dhikrak, mun ɗaukaka ambatonka kafi kowa. To daga shi kuma sai ka kawo sauran waɗannan guda huɗu. Annabi Ibrahim shine a saman su, sai Annabi Musa, sai Annabi Isa, sai Annabi Nuh alaihi salam. Sannan daga waɗannan kuma sai ka zo sauran manzanni dukansu waɗanda Allah ya ambace su a cikin Alƙur'ani. Sai sauran manzanni waɗanda Allah dukansu manzannin Allah ne, amma Allah bai faɗi sunayensu ba. Minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. To bayan wannan kuma sai kuma sauran annabawan Allah dukansu. To dukkan annabawan Allah su suke da darajar da ta fi ta kowa. To Annabi Isa ɗan Maryam yana ciki, shi annabi ne kuma shi manzo ne. An fahimta ko? To shine Allah ya ce innamal masih, ana kiransa almasih. Almasih li'annahu yamsahu almarda fayabra'un, saboda zai samu mara lafiya ya shafe shi, shine masih daga almashu ne, wamsahu bi ru'usikum idan masahahu fayabra. An gane ko? Ka allam yakun bihi marad, sai mutum in ya shafe shi sai ya tashi, sannan kuma ya shafi matacce ya tashi. Wannan shi yasa aka sa masa almasih. To shine Allah ya ce Isa Ibnu Maryam, Isa shine sunansa, da Isa da Musa, wannan duk sunaye ne na cikin na Banu Isra'il, ba sunan Larabci ba ne. Shi yasa ya zama wannan maksura din sai zama kaga ba zai karɓi insiraf ba. Haka yake Isa, ko ka zo ko ya zama mansub ko ya zama marfu ko ya zama majrur, duk haka zai zama. Kaga wannan ai kaga abun nan marfu ne, tunda ya ce inna ma Almasihu Isa, wannan Isa din badal ne na almasih, amma ga Isa haka zai zauna. Wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa, kaga wancan kuma majrur ne, to haka zai zama koyaushe a majrur, ai haka zai zama koyaushe a haka. Ibnu Maryam kaga shi badal ne na shi ma Almasihu din, kaga shi sai aka bashi raf'ansa, wanda ba za a ce Isa yu ba, sai dai a bar shi a Isa haka kamar yadda Musa yake. To ko ina Allah yana jingina sunan Maryam, ita wannan Nana Maryam din ita ce mahaifiyarsa, ita ta haife shi ba tare da miji ba. Allah ya girmama ta, ya ɗaukaka ta, shi yasa babu wata ƴa mace a cikin Alkur'ani da Allah ya faɗi sunanta ɓalo-ɓalo sai ita. Allah ya nanata sunanta har sau 30 a cikin Alkur'ani, irin abin da wani annabin ma ba a nanata sunansa har sau haka ba. To ita Allah ya bata wannan saboda matsayinta, ita ta kai matsayin as-siddiqa. Ka san mun yi bayani daga martaban annabawa sai martaban siddiqun, tukunna ash-shuhada, tukunna as-salihun. To ita ba annabiya bace saboda ba a yin annabawa sai maza. Wa ma arsalna min qablika illa rijalan, maza ne ake ba su annabta. To daga matsayin annabta sai na as-siddiqun. To Nana Maryamu ta samu wannan. An gane ko? Shi yasa Allah ce mal masihu ibn maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani ta'am. To ita ce wannan Maryam din. Allah ya bata darajar da sauran mata ba su samu ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kada baki yake cewa balagha minar rijali kathir wa lam yablugh minan nisa'i illa arba. Yace maza da yawa sun samu kaiwa gaci da kaiwa makuran matsayi wanda za a ce daga nan ba gaba da shi a gaban Allah. Yace walam yablugh minan nisa'i illa arba, amma a mata kan ba waɗanda suka kai irin wannan matsayin kamar mata guda huɗu. Sai fara da wannan, ya ce Maryam bintu Imran, Asiyatu ra'atu Fir'aun, Khadijatu bintu Khuwailid, Fatimatu bintu Muhammad. Ce wayannan matan su ne waɗanda suka fi kowasu mata a duniya. Maryam bintu Imran ita ce mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam, sai kuma Asiya matar Fir'aun, sai kuma Khadijatu matar mai maganar, sai kuma Fatimatu yar mai maganar. Sallallahu alaihi wasallam. Shi a gidansa an samu guda biyu, da matarsa uwar gidansa kenan Nana Khadija, uwar gidansa a duniya kuma uwar gidansa a aljanna, da kuma babbar yarta ai da kuma yarta Fatimatu bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan su ne matan da suka fi kowa. To Nana Maryamu ana sa ta a gaba. Ya Maryamu inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamina. Duk matan duniya Allah ya zaɓe ta daga cikinsu na zamaninta. To shine Allah yake cewa shi ɗinnan Rasulullahi manzan Allah ne, wa kalimatuhu kuma kalmar Allah ce, wadda wannan kalmar alqaha ila Maryama, ya jefa ta zuwa Maryam. Jiya mun yi bayani akan yadda aka yi wannan. Ba wai kalmar ce Allah ya aiko ba, Allah ya umarci mala'ika Jibrilu ne ya zo ya yi busa, wannan busar iskan sai ya bi ta cikin farjinta sai ya je mahaifarta, wannan iskar. To a cikin wannan iskar sai Allah ya ce kun, Allah ya ce ka zamo Isa. Wannan dukkan mu da ni da ku, maniyin da yake shiga cikin mahaifiyarka sai Allah ya ce ka zama wani, sai ka zamo. To shi iska ce ta shiga sai Allah ya ce ka zama Isa, kawai zai zama Annabi Isa alaihi salam. To shine kalimatuhu, kalmar Allah ce alqaha ila Maryam, wanda Allah ya jefa ta zuwa Maryam. Shi yasa malaman aqida suke cewa laisa Isa huwa kun walakin bi kun kana. Ba wai Annabi Isa din shine kun da aka ce kalmar Allah, ba wai shine kalmar ba, a'a da kalmar Allah aka yi shi ta kun fa yakunu. An fahimta? Kuma Allah ya jingina shi gare shi, ya ce kalimatuhu, kalmarsa, saboda Allah ne ya faɗi kalmar. Ba wai ma'anan kalmar Allah ta siffarsa shine aka halicci Annabi Isa da shi ba, ballantana ya zamo kace wani ɓangare ne daga Ubangiji. A'a, Allah ya jingina shi gare shi ne wannan littashrif, kamar yadda Allah maɗaukin sarki yake yi sai ya ce wani nasa ne. Wa annahu lamma qama Abdullahi subhanallazi asra bi abdihi. Mu duka ba bayin Allah bane, kowa ma bawan Allah ne, amma sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam nan shine abdihi. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi. To nan don ya nuna maka matsayin Annabi yafi na sauran mutane ne, shi yasa sai ya ce abdihi, amma kowa ma bawan Allah ne. To shine wannan ma kalimatuhu, kalmarsa. Kamar yadda zai ce falyabudu rabba hadhal bait, ubangijin wannan ɗakin. Ai Allah ba wa ubangijin ɗakin Ka'aba ne kawai ba, ubangijin ko ina ne. Wa huwa rabbu kulli shay, ubangijin kowa da komi ne. Amma sai ce na ɗakin Ka'aba don nan a nuna matsayin ɗakin Ka'aba ne. To nan ma da ya ce wa kalimatuhu, kalmar Allah, ba wai yana nufi kalmar Allah ce aka halicci Annabi Isa da ita ba. A'a, umarnin cikin abin da ke cikin kalmar ne na umarnin ya zama Annabi Isa, sai sakamakon faɗin kalmar sai Annabi Isa ya zama Annabi Isa. Shine ma'anar wa kalimatuhu. An fahimta? Alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, kuma shi ruhu ne daga Allah. Ruhu shine rai. Wa ruhun minhu, ruhu ne shi daga Allah. An gane ko? To ruhu ne daga Allah. Wannan ma waɗansu suna galab da yawa daga cikin waɗansu sai su ɗauki wannan ayar daga cikin Kiristoci sai su ce Alƙur'ani ma ya nuna cewa Annabi Isa ai shi ɗan Allah ne, saboda an ce ruhun minhu, ruhu ne daga gare shi, ruhu kuma shine rai. To kenan wani ɓangare ne na ran Allah ya zama Annabi Isa. Wannan rashin iya larabci ne zai sa haka, ko kuma rashin gane siyakin Alƙur'ani. Wannan min ɗin da kaji an ce tana zuwa littab'id, takan zo kuma libtida'il ghaya. Littab'id shine a ce ɓangare ne na kaza. Wannan ana amfani da shi, wannan min ɗin zai iya zama haka. Kamar yadda Allah ya ce famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu. Kaga wancan minhu yana nufi littab'id, bi ma'ana min as-sa'id. Da Allah ya ce a shafi ƙasa, kaga zaka taba ƙasan ne, shine minhu, wannan littab'id ne. Amma wani lokaci minhu yakan zo ba don ya nuna littab'id ba, don ya zo daga nan aka fara, sannan kuma za a yi ta tafiya. An gane ko? Allah ya ce mana wasakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Allah ya hore muku duk abin da ke cikin ƙasa da abin da ke cikin sama, duk ya zama naku daga gare shi. Yanzu ya nuna cewa ƙasa da duk abin da muke nomawa da duba daga jikin Allah ne aka halicce shi. Da ya ce minhu, daga ina? Daga wurin Allah ya zo, saboda Allah ne ya halicce shi, don haka daga wurin Allah ya zo mana. Jama'a an fahimta? To haka Annabi Isa ma daga wurin Allah ya zo mana, shine ma'anar. In ka ce Annabi Isa ɓangare ne na Allah aka halicce shi, To kuma sai ka ce ƙasa da duwatsu da bishiyoyi da su ma duk ɓangare ne na jikin Allah. Kagan kai haka kayi gwaranci. To haka ne akan Annabi Isa ma, shine ma'anan wa ruhun minhu, daga wurin Allah yake kuma wurin Allah maɗaukakin sarki zai sake komawa, kamar yadda ake ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa aminu billahi wa rusulihi, don haka ku yi imani da Allah da manzanninsa. Wala taqulu thalatha, amma kada ku ce su uku ne, kada ku ce su uku ne. Nan Allah yana maimaita cewa kada a wuce gona da iri yanda ya fara a wancan a farkon ayar, la taghlu fi dinikum, kar ku yi shishigi, kar ku wuce gona da iri. Sai ce wala taqulu thalatha. Kaga kaɗan daga cikin shishigin kenan. A baya ya faɗi shishigi na ɗaya shine a ce shi ɗan Allah ne. Sai Allah ya ce innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullah, amma ba ɗan Allah ba. Sai nan kuma ya ce wala taqulu thalatha, shi ba ɗayan uku ba ne, kar ku ce uku ne. Wannan thalathatun ɗin nan ba maf'ulun bihi ba ne, ballantana ka ce wala taqulu thalathatan. An gane ko? Aikinsa yana daidai da na sayaquluna thalathatun rabi'uhum kalbuhum. Kaga inda zaka mai da shi maf'uli sai ka ce sayaquluna thalathatan, amma ba haka ba ne. Wannan din khabar ne na mubtada mahzuf, sai zai zama wala taqulu hum thalathatun, kamar yadda zaka ce sayaquluna hum thalathatun rabi'uhum kalbuhum. To shine wannan ma wala taqulu thalatha, kada ku ce su uku ne. Ubangiji madaukin sarki baya son shishigi, kuma baya so akan wani annabi a bashi matsayin da ya wuce nasa. Shi yasa wasu sun zo suna gaya wa manzon Allah san suna masa kirari, kai ne kaza, kai ne irin wayannan maganganun. Sai manzon Allah ce kai ku dakata, la tuturuni kama atratil nasara almasiha Isa ibn Maryam. Yace kada ku wuce gona da iri da ni, ku ta zuga ni har ku mun irin abin da kiristoci suka yi wa annabi Isa. Yace inna ma ana abd, ya ce ni ɗin nan da kuka gani bawa ne. Faqulu Abdullahi wa rasuluhu. In kuna so ku zuga ni ku ce bawan Allah manzan Allah, sai ku tsaya a haka. Amma kalmomin da za su wuce wannan ba na buƙata. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. To abin nan, wannan abin da zai nuna mana shine wato in mutum yana da matsayi kamar yadda muka faɗa a jiya, sai ya kaskantar da kansa, sai Allah ya ƙara ɗaga shi. Da ya ce ni bawa ne, ya rage wa manzon Allah matsayi a wurinka sallallahu. Da ya ce ni kawai ku ce bawan Allah manzon Allah, kamar yadda za a gaya wa kowane annabi, ya sa ka ɗauka annabi daidai yake da sauran annabawa? Still matsayinsa yana nan. Wannan shine ya kamata darasin da za mu fahimta cewa gwargwadon yadda ka kaskantar da kanka, gwargwadon yadda Allah zai ɗaga ka. Manzon Allah ya fi kowa kaskantar da kai a duniya. Inda wani ne ya samu kwatankwacin irin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama kullum Allah yana yi da shi, ba za a daina ba. Kuma ya zama Allah ya ɗaukaka popularitinsa a sama da ƙasa da ko'ina, ana ambatonsa a cikin mala'iku shine, a cikin mutane shine, a cikin dabbobi shine, na cikin ruwa shine, na sama da kan tudu duk shine. Amma kuma sallallahu alaihi wasallam duk wannan shi baya tuna wannan, shi yakan tuna kawai shi makaskanci ne a gaban ubangijinsa, sai Allah ya ƙara ɗaga shi. To duk wanda kaga shi kuma yana ta son ya ta nuna cewa shi shine shine, to shi kuma zaka samu fanko ne, bai da komi, holoko ne. Saboda wanda yake da shi bai so ya nuna, sai dai bari ku ku gane, kuma in yi magana za ku san akwai, ba sai ya faɗa da kansa ba. Amma duk wanda zai zo yana ta nune nune, yana ta kwatance, yana ta waye saboda a ce shi shine, babu komi. Shi yasa yanzu ka duba dawa da gero, in ji wani dattijo, da duk abin da yake fitar da zangarniya, idan ya fitar da 'ya'ya suka yi yawa ya zama abu mai kyau, sai ga ya kasa tsayawa, sai ya kwanta. Haka ne? In dai ya fitar da goyon ya yi yawa, sai ga ya kwanta, sai sunkuya. Wanda kuma babu komai a ciki zai tsaya kyam yana ta nuna kansa. To duk wanda yake empty dama holoko ne ba, sai ta ƙoƙarin ya sa ya ta nunawa yana ta tallan kansa. Amma duk wanda ya zama akwai, sai ya kaskantar da kansa. Kai kuma kana zuwa in ka taba ka san akwai. Jama'a an fahimta? Allah ya sa saƙon ya isa. Wala taqulu thalatha, kada ku ce uku ne. Intahu khairan lakum, bimana ibta'idu an hadhihi al-maqula yaku khairan lakum. Wannan magana da kuke faɗa mai haɗari, ku daina faɗa, hakan shi yafi muku alheri. Wannan khairan lakum din yana daidai da khairan lakum din da jiya muka yi li'irabin sa, sai zama akwai takadirin wato fi'ili kenan, ko kuma ya zama Ka yi takadirin ya zama khabaru kana, in taku yaku khairan lakum. Ku bar hakan, ku yi nesa da faɗar wannan magana, ya fi muku alheri. Innamallahu ilahun wahid, shi kan Allah Ubangiji guda ɗaya ne, wa ilahukum ilahun wahid. Bi ma'ana innamallahu wato ilahun ma'budun mutafarridun bi ar-rububiyyati wal uluhiyya. Allah shi guda ɗaya ne wanda ya cancanta a bauta masa, ba wani annabi da ya kai a bashi matsayin Ubangiji. Subhanahu an yakuna lahu walad, ya tsarkaka, ya fi ƙarfin a ce yana da ɗa. Me yasa? Kana buƙatar ɗa ne saboda ya taimake ka, yarithu ni wa yarithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radiya. Sannan kuma in kana bukatan ka samu wani ya gaje ka, abinda ka bari kada a ce wasu ne da su cinye ba ɗanka ba. Sannan kana so in ka gaji ya taya ka. Rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su Shayba, kamar yadda dai duk yake cikin addu'ar Annabi Zakariya. To shine Allah yake cewa to shi yana bukatan wannan ne zai gaji ne, sannan yana bukatan a taimaka masa a bashi wani abu. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, duk abin da ke cikin sama da ƙasa nasa ne. To me zai yi da ɗa? Duk abin da ke cikin sama da ƙasa nasa ne. Wa kafa billahi wakila, Allah ya isa a matsayin wato wakili, a matsayin wato abin dogaro, a dogara gare shi. Kada ka dogara akan wani ka ce shi dan Allah ne, ka ce zai baka wani abu, ya je gaban Allah ya ce dole a maka, kamar yadda ɗanka zai iya zuwa abin da baka so amma zai ce ga abokinsa a bashi kaza kuma dole ka haƙura ka yi, ko a ce wane ya aikata wani laifi amma da yake yana da alfarma ta wurin ɗanka a ɗage. To Allah shi kaɗansa ne abun dogaro, baya bukatan a ce wani ya zo ya nemi alfarma a wurinsa saboda matsayin wani Allah ya fasa abin da ya so ya yi. Wa kafa billahi wakila. Allah ramma mu je.
لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Barakallahu fik. Lan yastankifa almasih, shi Almasihu ba zai taɓa kyamatar wai an yakuna abdan lillah, a ce wai ya zama bawa gaban Ubangiji ba. Walal mala'ikatul muqarrabun, ballantana kuma mala'iku makusanta. Wa man yastankif an ibadatihi, duk wanda ya kyamaci bauta gaban Ubangiji, wa yastakbir, kuma yayi girman kai, fasayahshuruhum ilaihi jami'a, to lallai Ubangiji zai tattara su gaba ɗaya zuwa gare shi. Fa amma alladhina amanu wa amilus salihat, to duk wanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka nagari, fayuwaffihim ujurahum, to waɗannan kan Allah zai cika musu ladaddakin su, wa yaziduhum min fadli, kuma Allah ya ƙara musu daga falalarsa. Wa amma alladhina stankafu, amma wanda suka yi kyamar bautar Allah, wastakbaru, suka yi girman kai ga barin hakan, fayu'adhibuhum azaban alima, waɗannan kan Allah sai ya musu azaba, azaba mai raɗaɗi. Wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira, kuma ba za su sama wa kansu daga wani koma bayan Allah, wato su sama wa kansu wani wanda zai jibinci al'amarinsu ba, ko kuma wanda zai zo ya taimake su ba, wanda zai tare musu faɗar, ko babu wanda zai taya su in sun tashi su nemi retaliation. Ubangiji ce lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillah. Wani annabi Isa Almasihu da kuke ji ɗin nan, lan ya'naf wa lan yamtani an yatadhallala amama Allah azza wa jalla abdan. Ba yanda za a yi annabi Isa ya ji yana da wani matsayi ko wani girma da zai sa har ya kyamaci Wato bauta a gaban Ubangiji har ya ce yau shine Allah. Annabi Isa ba zai yi haka ba, ba zai taɓa yin haka ba. Nan Allah yana ba da tazkiya ne wa Annabi Isa. Kenan Annabi Isa bai taɓa faɗar wannan maganar ba, shi yasa a ranar kiyama Allah zai tambaye shi. Wa idh qala Allah ya Isa ibna Maryam a anta qulta lin-nasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min dunillah. Haka Allah zai titsiya shi ya ce, ya kai Isa dan Maryam, yanzu kai ne kaje kace wa mutane wai su riƙe ka da kai da mahaifiyarka abun bauta su bar ni, kai kaje ga musu haka? Kaga Allah a nan ya riga ya ba da shaida ce ba za a yi haka ba. Amma wannan abin da suke yi din zai sa sai an tambayi Annabi Isa don Allah ya nuna lallai shine Ubangiji. A gaban su ne za a yi haka saboda su tabbatar da cewa hujja ce ba ta wasa ba. Annabi Isa yana jin wannan tambaya sai ce subhanak, ya Allah, tsarki ya tabbatar maka ga wannan maganar. Wannan maganar ma ta yi muni, ni din ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, ban isa in faɗi wata magana ba ya Allah abin da ban da tabbas da ita, abin da ban cancancin faɗa ba, waye ni da zan faɗa? Ma yakunu li, ban isa ba ya Allah in faɗi wannan maganar. In kuntu qultuhu faqad alimtahu, ya Allah in na faɗa ai ka sani, saboda ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik, kai ka san abin da ke cikin raina, ni ban san abin da ke cikin ranka ba. Don haka ko da a raina ne na taɓa tuna hakan, ko da ma a ce na tuna ne ban faɗa ba, ka sani. Ni ko a raina ban taɓa tuna wannan ba, mutanen nan su suka yi haka, ni ban ce su faɗa ba. Innaka anta allamul ghuyub, ya Allah kai ka san abubuwan da suke ɓoye. Shine sai Allah ya ce oh, su suka faɗa da kansu. To kafin nan tukunna Allah Annabi Isa zai ce ya Ubangiji, mutanen nan bayinka ne, ni ba zan shiga tsakaninka da su ba. In tu'adhibhum fa innahum ibaduk, ni dai ma qultu lahum illa ma amartani bihi, ni iya abin da kace mun in faɗa kawai shi na faɗa, ban ƙara ba. Nace musu ani ibudullaha rabbi wa rabbakum, Ubangiji na da ni da ku duka ku haɗu ku bauta masa, mu haɗu mu bauta masa. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. Sai ce in tu'adhibhum fa innahum ibadu, in ka musu azaba bayinka ne, bazan iya in sa baki ba. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim, in ka gara ma ka yafe musu ba wanda ya isa sa baki a abin da kake yi. Wannan kaga wannan shine total submission. Zai yi addressing din, zai yi magana da Ubangiji alhali suna ji. To shine sai Allah ce hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum, yau ɗin nan ne ranar da masu gaskiya gaskiyar za ta musu amfani. Maƙaryata fa a yau ne za su ga illar ƙaryarsu. To Annabi Isa alaihi salam bai taɓa ya ji a ransa cewa wai shi yana da wani matsayi ba na allantaka saboda wai an haife shi ba uba. In haka ne waye ya fi kamata ya ce shi ne Allah? Shi ne Annabi Adam. Saboda shi uwar ma babu. Gara wannan yanda kowa aka tsuguna aka haife shi ma aka tsuguna aka haife shi. Fa aja ahal makhadu ila jid'in nakhla, sai da ta yi naƙuda kafin ta haife shi. Annabi Adam haka kawai sai gashi ya zama basharan tsawiya, ba uwa ba uba. Kuma shi Annabi Isa waru kalma ce Allah ya ce kun. Shi kuma Annabi Adam ba kawai kun ya ce ba, sai da Allah ya halicce shi da hannunsa, hannayensa masu daraja. Ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, da hannunsa ya halicce shi a gaban mala'iku suna gani tukun. Sai da Allah ya gama halittarsa da kansa, ya hura masa rai da kansa tukuna, sai ya yi aiki da kun fayakun din, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun. Sai da ya gama halittarsa da hannunsa sai ya ce masa kun, ka zamo, kafin ya zamo. Bai fi Annabi Isa abu mamaki ba? To me yasa shi ba a bauta masa ba? Wanda ya ce zai bauta wa Annabi Adam. To Annabi Isa shi ma bai cancanci a bauta masa ba. An fahimta? Walal mala'ikatul muqarrabun, ballantana kuma waɗansu wanda jahilai, mutanen jahiliya ko mushrikai, su kuma suka mai da su su ma allolin, su ne mala'iku. Su ma mala'iku bayin Allah ne. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada, suka ce wai ai mala'iku ƴaƴan Allah ne. Sai Allah ya ce bal ibadun mukramun, a'a ba ƴaƴan Allah ba ne, bayin Allah ne su masu daraja.
Kaga shine lan yastankifa, kuma ya ce walal mala'ikatul muqarrabun, su ma ba za su taɓa kyamar a ce su zama bayin Allah ba, su ma bayin Allah ne. Wa man yastankif an ibadatihi, duk wanda ya kyamaci ya bauta wa Allah, wa yastakbir, kuma ya girman kai akan haka, fa sayahshuruhum ilaihi jami'a, ka bar su kawai, Allah ya ce zan tara su. Wannan wani irin wa'idi ne mai ban tsoro. Ka bar su kawai, ka bar ni da su. Kamar yadda Allah yake cewa zarni wa dharni wal mukaththibina ulin na'mati wa mahilhum qalila fadharni wa man yukaththibu bi hadha al hadith fadharhum yakhudu wa yal'abu. Sai Allah ya ce bar su kawai. Shine nan yake cewa wato abin nan fasayahshuruhum ilaihi jami'a, ka bar ni da su kawai, zan tara su. Me zai faru sai an je za a gani. Shine faɗi abin da zai faru. Fa amma alladhina amanu wa amilus salihat, waɗanda suka yi imani ba su yi wannan girman kan ba kuma suka yi aiki na ƙwarai, fa yuwaffihim ujurahum, Allah zai cika musu ladar su, ba za a rage musu komi ba. In an cika ladar kuma wa yaziduhum min fadli, sannan kuma sai ya kawo falala tasa da rahamarsa sai ya ƙara musu. Masu imani kenan. Wa amma alladhina stankafu, amma waɗanda suka yi girman kai ɗin nan, wastakbaru, kuma suka ai waɗanda suka ƙi, imtana'u an ibadatillah, kuma suka ji kyamar hakan, sannan kuma suka yi girman kai, wa'annan kan fa yu'adhibuhum, Allah zai hora su, Allah zai musu azaba, azaban aliman, azaba mai tsanani mai raɗaɗi wanda yake shiga jiki a ji shi. Wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira, kuma ba za su sama wa kansu wani ba koma bayan Allah wali alladhi yatawalla amrahum, wala nasiran yansuruhum min azabillah, ba za su samu wani ba wanda zai taimake su, kuma ba za su samu ba wani ba wanda wato zai jibinci al'amarinsu. Waɗannan ayoyi duk da suka yi magana akan Annabi Isa tun daga farko zuwa ƙarshe, muna fahimtar abubuwa a ciki. Da farko muna fahimtar cewa Annabi Isa alaihi salam yana da daraja a wurin Allah na musamman. Shi yasa Allah ya ce innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min. Kuma wannan yana daga cikin abin da zaka yi imani a matsayinka na musulmi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man shahida an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun min. Yace duk wanda yayi imani da wannan abun da aka faɗa ɗin nan, adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal. Kaga wannan hanya ce ta samun aljanna, ka yarda da matsayin Annabi Isa alaihi salam. Don haka wannan ayan suna nuna mana matsayin Annabi Isa a wurin Ubangiji. Allah ka ƙara salati gare shi. Wani Annabi Isa ɗin alaihi salam zai sake dawowa wannan duniyar saboda bai mutu ba har yanzu. Allah ce mana wa in min ahli kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi, lokacin mutuwarsa yana zuwa a nan gaba. Yanzu yana can sama ta uku, manzon Allah sallallahu alaihi ya je ya gan shi a can. Yana nan tare da wato dan uwansa Annabi Yahya alaihi salam. Suna na abunsu a sama ta uku, suna nan kusa da ubangijinsu, suna nan ana ta hidimomi da mala'iku. Kuma yana nan a yanda Allah ya ɗaga shi a matashinsa haka yake, ba zai ƙara tsufa ba, saboda an je can wajejen ba irin nan duniya ba ne, ba a canjawa, yanda kake haka zaka tsaya. Kamar yanda an je aljanna ba a canzawa, saboda haka can ma haka yake. Shi yasa mala'iku ba tsufa ba waye, to duk wanda yake can wurin ba maganan canzawa. To Annabi Isa yana can abunsa, duk wani kwamacalan da ake a duniya yana can yana wurin Ubangiji. To sai an zo kusa da ƙarshen duniya, lokacin da za a yi yaƙin Dujal, Masihul Dajjal ya zo ya fitini duniya, ya kakkashe waye, an kashe musulmi, an yi waye, dan iya musulmi da ya kawo musu hari shi da mutanensa suna tare a cikin wani masallaci a cikin a Dimashq, a cikin Damascus kenan, Syria, inda yanzu ake ta faɗan nan. To wata rana a lokacin ana tare a cikin masallacin da daddare, musulmai da suke tare a wurin, wani bawan Allah zai tashi limamin su ya caza su, ya shajja'a su, ya jijjiga su, ya motsa musu jinin su akan cewa lallai fa su ne kaɗai yanzu fa suka rage wanda za su taimaki musulunci da musulmi. Dujal kuma duk ya je fitinansa ta cike duniya, kowa yana jin tsoron haɗuwa da Dujal. Kuma waye zai iya yaƙi da Masihu Dajjal? Mutumin da in ya zo ya ce wuta ki zo, sai wuta ta zo, sai ya sa wasu a ciki ya musu azaba. Aljanna ki zo, sai ta zo, sai ya sa wasu a ciki.
Ya ce kai ka mutu sai ka mutu, wanda ya mutu kuma ya ce tashi ya tashe shi, ya zo ya ɗauki wuƙa ya raba shi kashi biyu. Matashi in ka ce baka yi imani da shi ba ya raba ka, ɗayan ya faɗi a can, ɗayan ya faɗi a can, ya ce tashi in ji ni ni Ubangijinka, sai ya tashi kuma ya miƙe. To wannan mutumin ne zaka ce zaka yaƙi da shi? Da wani jirgin sama, da wani nukiliyan? Saboda haka yana cikin duk powers ɗin da aka saba na rububiyya, sai Allah don ya jarrabi mutane sai a bashi. Yi ruwan sama a nan sai a yi ruwa, kai wuta tashi a nan sai ya tashi, kai duk ku mutu sai a mutu. Haka zai ta yi yana ta bala'i, ya kakkashe mutane. To waɗannan 'yan mutane da suke cikin masallaci sai ya ce wallahi mu je mu tinkare shi. Wa alal kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillah wallahu ma'a sabirin. Ya caza su, ya tsuma su, sai su ce mun yarda za mu je. Sai a yi kiran sallan asuba, ya ce ana yin sallan asuba za mu fita. An yi kiran sallan asuba har an tada iqama zai wuce gaba, kawai sai daga sama kan saman minaret ɗin masallacin sai ga Annabi Isa ya dirko daga sama. Zai zo tsakanin mala'iku guda biyu yana riƙe da su, sai ya sauko kawai a kai, sai ya dirko kawai a cikin masallacin, sai ya ce ana Isa Ibnu Maryama Almasihu kalimat, sai ya ce ni ne ruhullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryama. Ce ni ne wanda kuke karanta aya akan sannan. Suna gani ko sai a gane shi, dama manzon Allah ya faɗi yanda yake. Ya ce mutum ne matsakaici, kuma kalansa ja ne, ba fari ba ne ba baki ba ne, sannan kuma yana da gashinsa coiled ne, sannan kuma yana da alaman mutum ne mai ƙarfi kuma matashi, a haka zai zo, kuma akwai alaman ruwa yana ɗiga a kansa tun wanda aka ɗaga shi da shi ɗin nan, ruwa yana ɗiga a kansa, in ka gani har yana sheƙi. Ya ce haka zai dirko a masallacin kawai. Sai liman ya ce tafaddal ya Isa ɗan Maryam, ja musalla. Sai ce ina fa inna haƙuƙi matalaka, ba kai aka tada ya kama don haka kai ne liman. Sai ya shiga cikin sahun gaba sai a ja sallah. Sai Annabi Isa ya tashi ya ƙara caza mutane ya ce ku tashi mu tafi, abin da ya kawo ni, the first assignment, the first mission shine a yaƙi Dujal. Ana zuwa ko ya fito ƙofar masallaci ko sai ga Dujal a can. Dujal yana ganin shi sai ya narke kamar kasa gishiri a cikin ruwa. Haka Annabi Isa zai bi shi ya je kashe shi a Babu Lut, wanda yanzu haka yana cikin Falasɗin. Yanzu wannan Babu Lut din kuma Isra'ila ta je ta sa bataliyan soja yanzu a wurin, kafin a zo za a zo ko wallahi. To Annabi Isa kenan. To zai zo ya rayu a duniya ya yi shekara 40. A cikin rayuwarsa da zai yi abubuwa, ya zo ya taraba wa mutane arziki, ya tabbatar da waye, ya ce ba karɓan jizya sai dai ka musulunta kawai ko ka mutu. Sannan kuma duk in yana shi ƙanshin hanci a numfashinsa mai albarka ne, duk kafiri in ya shaƙa kawai sai ya mutu ko daga ina yake. Kawai haka zai zama saura bayan Allah kawai mutanen kirki. Sannan kuma ya kawo arziki ya tarabawa, sai zama shine shugaba a duniya. Ya Taraba arziki har ka ce bana so gaskiya, a baka ka ce gaskiya ya ishe ni. Wa yafidul mala hatta la yaqbalahu ahad, sai duk duniya kowa ya arziki. Saboda haka ya gama rayuwarsa, ya aikin hajji, ya yi umra, daga baya kuma sai ya ban kwana da duniya, sai ya rasu asalin rasuwa irin wanda kowa zai yi. Wannan shine Isa dan Maryam, zalika Isa ibn Maryam qawl al-haqqi alladhi fihi yamtarun. Sannan muna fahimta a cikin waɗannan ayoyi cewa Annabi Isa duk wannan matsayin nasa shi bawan Allah ne. Kuma kana ƙara samun matsayi ka gama ɗaukaka ne in ka ƙara zama bawa ɗin. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa bautar, shi yasa ya fi kowa ɗaukaka. Sannan kuma muna fahimta cewa lallai mala'iku suna da girma a wurin Allah, shi yasa ce al-muqarrabun, makusanta. Da wannan ayan ne ma waɗansu suka yi amfani da ita akan cewa mala'iku sun fi daraja sama da ɗan adam. Wannan wani debate ne mai tsayi a tsakanin malamai, ba bukatan kawo shi a nan. Sannan muna fahimta a cikin waɗannan ayoyin cewa da wanda ya bi Allah da wanda bai bi Allah ba akwai ranar da za a yi sakamako. Yawa, wanda ya ga cewa shi ba zai iya bin Allah ba, ba zai iya kaskantar da kansa ba, ya girman kai, to sakamakonsa yana zuwa. Wanda kuma ya kaskantar da kansa gaban Allah, shi ma sakamakonsa yana zuwa. Abu na ƙarshe, muna fahimta cewa ba aikinka ne kaɗai zai sa ka samu aljanna ba, sai Allah ya maka ciko. Shi yasa ya ce fayuwaffihim ujurahum wa yaziduhum min fadli. Sai Allah ya cika maka ladan, kuma sai Allah ya maka ƙari. In ba ka ba, aljanna ta fi tsada sama da aikinmu. Wannan aljannan ta wuce yadda kake tsammani, gafarta malam. Wallahi aikinka, duk wannan aikin da ka yi, wallahi bai isa sama maka hurul in ƙwaya ɗaya ba. Saboda kuɗin sadakin hurul in wallahi ba za ka iya biya ba. Ko da za ka yi sujada ba za ka ɗaga goshinka ba, in dai zallan aikinka ne wallahi ba zai kai ba. Kai Alhaji, yarinyar da aka halicce ta da za'afaran, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka tambaye shi cewa wannan hurul in din menene sinadarin halittansu? Saboda wata kyakkyawar in ka ganta da maniyi aka halicce ta, amma in ka ganta wallahi sai ka kasa, sai ka sun koyar da kanka tsaban kwarjininta, wata macen a nan duniya. Haka ne ko? To ita fa ya ce khuliqat hurul aini min az-za'faran, ya ce sinadarin da aka halicce su da shi shine za'faran. Shine Ibnul Qayyim ya ce kai, wannan za'faran din ba fa za'faran din duniya ba, za'faran din cikin aljanna da shine aka halicce ta. Shi yasa duk jikinta kaman kwalba ne. In ta tsaya in ka kalle ta sai ka ga kana ka isa ka sayi wannan da aikinka. Kada mata su ce mun bar su a baya. Haka ke ma mijin cikin aljanna aikinki ba zai iya sa ki saye shi ba wallahi. Mijin cikin aljanna daidai yadda kake jin matsayin class ɗinta nan, haka kai ma matsayin class ɗinka in ka je aljanna. Duk wanda ya shiga cikin aljanna ba haka kawai zai shiga ba, sai an tada komaɗonsa, an yi panel bitansa, an canza shi, an ba shi ruwan alkausara ya sha, ya sha daga tafkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, an canza halittarsa, ya dawo ba irin wannan baki-bakin da kake ganin nan ba. Ina bidul wujuhi mukahhalul ajfani. Haka ne zaka shiga aljanna. Kuma in ka shiga aljanna zaka shiga aljanna matsayin sarki ne. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Za ga mutum yana cikin mulki ne na kasaita. Malam, da ganin mutum kawai ka san ya sha kwana. Duk wanda ya shiga cikin aljanna ka san ya huta. Shi yasa Allah ya ce na'iman, zaka gan shi a cikin alaman hutu, wa mulkan kabira, kuma yana cikin wani babban mulki na kasaita. Sandar mulkin dan aljanna wanda yake riƙe da shi, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce inda mutum zai ajiye sandar kadai khairun minad dunya wa ma fiha. Wurin da zaka ajiye sanda kadai, in aka da za a ɗauke shi, tattalin arzikin duniya gaba ɗaya ba zai sayi wurin ba. Da za a ba da kwangila ma wani kamfani ta yi constructing ɗin inda za ka ajiye sandarka, sai a bata arzikin duk duniyan nan, wallahi ba za ta iya constructing ɗin wurin ba. Shine ma'anar khairun min duniya wa ma fiha. To yaya sandar take, yaya kuma cikin sauran wurin yake, yaya kuma gadon kwanciyarka, yaya kuma abokin kwanciyar? Allah rama mu je gaba.
يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا.
Na'am.
فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما.
Na'am.
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم.
Allah kai mu aljanna Alaramma. Alaramma ya je aljanna ya gyara murya. Allah kai mu aljanna Alaramma. Ubangiji madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ya qad ja'akum burhanun min rabbikum, lalle hujja ta zo muku daga wurin Ubangijinku, wa anzalna ilaikum nuran mubina, kuma mun saukar muku da wani haske mabayyani. Fa amma alladhina amanu billah, to lallai dai waɗanda suka yi imani, amma waɗanda suka yi imani da Allah, wa atasamu bihi, kuma suka yi riko da Allah, Fasayudkhiluhum fi rahmatin minh, to waɗannan kan Allah zai shigar da su a cikin rahama daga gare shi, wa fadl, da kuma wata falala, wa yahdihim ilaihi siratan mustaqima, kuma Allah zai shiryar da su zuwa gare shi wato wata hanya madaidaiciya. Ubangiji yana kiran mutane gaba ɗaya, yana ce da su qad ja'akum burhanun min rabbikum, haƙiƙa hujja ta zo muku, hujja ta zo muku. Wannan hujja da ta zo muku shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah hujjar Allah ce akan mu. Shi yasa duk wanda ya yi imani da shi sai zama hujja a gare shi, wanda bai yi imani da shi ba sai zama hujja a kansa. Rusulan mubashirin wa munzirin li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Shi yasa in mutum ya yadda Salmando ya ja shi ya je zai shiga wuta, sai yan wato masu gadin wuta sun tambaye shi su ce mishi alam ya'tikum nadhir, ya za a ka shiga wuta, manzo bai zo maka ba ne? Shine burhan, hujjar Allah bata zo ba ne, bata tabbata akan ka ba ne. Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna, sai su ce lalle manzo kan ya zo amma mun karyata. Saboda haka wannan sai sa a ingiza su a cikin wuta. To shine Allah ya ce hujja ta zo muku daga wurin Ubangijinku. Manzon Allah sallallahu alaihi shine kololuwa a wajen hujja, shine burhan. Wa anzalna ilaikum nuran mubina, kuma mun saukar muku da wani haske mabayyani. Wannan haske mabayyani shine alqur'ani. Alqur'ani haske ne. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala al iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Alqur'ani haske ne, ba za ka gane haske ba ne har sai ka lizimce shi, kana yawan karanta shi, ko kuma ma har ya kai ga ka haddace shi, za ka gane lalle alqur'ani haske ne. Yana haskaka wanda wato ya zama ya riƙe shi kuma ya riƙe ka'idojinsa kuma ya yi aiki da shi, tabbas zai zama masa haske. Amma ba zai zama haske ba ma wanda koda ya haddace shi amma sai ya bata, sai bai yi amfani da, bai ci gajiyarsa ba, sai zama hasken shi kuma kona shi zai yi. Domin haske kala biyu ne, akwai hasken da haske ne amma in ka riƙe sai ya kona ka. Saboda haka wuta tana da haske amma kana riƙe ta sai ta kona ka. To shi alkur'ani ba haske ba ne irin na wato wanda yake kona mutum, haske ne wanda yake sa ka ji daɗi, kuma ya sa in ana lokacin da kake karanta shi ko ana karantawa sai ka ji nutsuwa, ka ƙara samun tabbatuwa akan imani. Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabihan mathani taqsha'iru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa man yudlilillahu fama lahu min had. Wannan shine hasken alqur'ani. In ana karantawa sai ka ga wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatum imana, sai rinka ƙara maka imani, sai ya tsuma ka, sai ka rinka ji kamar ga aljanna a gaban kan ana karantawa, sai ya sa ka ji kwaɗayinta, kamar ga wuta a gaban kan ana karantawa, sai ya sa ka razana da ita. In ana ce a yi wani aiki sai ka rinka gani wato ya kamata a ce ka shiga ƙarƙashin lemar wannan aya. To wannan shine hasken alkur'ani, ya zama haske saboda yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, zai fito da kai daga duhu ya baka haske. Allah ka ba mu hasken alkur'ani. Kuma wannan ya nuna cewa lallai riƙe alkur'ani yana haskaka maka sauran karatu. Duk wanda ya iya karatun qur'ani kuma har ya haddace shi, to tabbas kowane karatu sai ya masa sauƙi. Wannan shi yasa malamai suke cewa ka yi wa 'ya'yanka tarbiyan haddace alkur'ani tun da wuri, duk sauran karatu daga baya in ka sa su zai zama musu mai sauƙi. Kuma wannan tabbas mujarrab ne. Don haka ku jarraba wannan laƙani na baku, ku yi ƙoƙarin sa 'ya'yanku a karatun alkur'ani su haddace shi, ku koya musu tarbiyarsa su yi aiki da shi. Tabbas dukkan wani karatu da kuke so su zamo, wallahi zaka ga sun yi fice a cikinsa fiye da sauran. Wannan hasken alkur'ani ne kuma alkawarin Allah ne. Fa amma alladhina amanu billahi wa atasamu bihi, to lalle waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka yi riko da Allah, bi ma'ana wa atasamu bi hablihi almatin, suka riƙe wannan alqur'ani, suka riƙe hanyar Allah, wato suka tsaya kyam akai, bi ma'ana wastamsaku bihi, fasayudkhiluhum fi rahmatin min, Allah zai shigar da su cikin rahamarsa, wa fadl, da kuma falalar Allah, wa yahdihim ilaihi siratan mustaqima, kuma zai shiryar da su tafarki madaidaici. Wannan tafarki madaidaicin shine hanya zuwa aljanna. Fasanuyassiruhu lil yusra, sai Allah ya sa hanyar sai ta miƙe maka har zuwa aljanna. Allah ka miƙe mana hanyar aljanna. Aya ta ƙarshe a cikin wannan ayar ta sake tana mana cikato ne akan maganar gado. Kuma na tabbatar da cewa yanda yanzu kuke jin ƙwaƙwalwa tana daidai nan, ba zan caza kwakwalwar ko ballanta nan kawo lissafin gado kuma in sa ku manta abin da aka ji. Duk abin da ya kamata mu faɗa akan gado mun gama faɗa a cikin ayoyin da suke baya. Kuma wannan ayar ma mun ɗauke ta mun fassara a lokacin muka yi sharhinta, tana magana akan mirasul ikhwa, Wato cin gadon da 'yan uwa za su yi, al-ikhwatu min al-ab, wanda aka haɗa uba da su, su ne a nan, wanda ba harkan uwa a ciki, sawa'un uwa ɗaya uba ɗaya ko kuma uba ɗaya, amma saboda dalilin uban ne yasa aka kawo a nan. Shine Allah ya ce yastaftunaka, suna neman fatawa a wurinka. Qulillahu yuftikum, ka ce Allah shi zai karɓi maganar, shine zai baku fatawa fil kalala, akan kalala. Mun yi bayani akan kalala a cikin ayar abun nan, yurathu kalalatan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukht. Alkalala shine man mata mimman la walida lahu wala walad, wanda ya mutu bai bar uwa ba, bai bar ɗa ba, ba wani ta sama ba wani ta ƙasa, sai ta gefe gefe. Akwai ƴan uwa wanda aka haɗa uwa, ko akwai ƴan uwa wanda aka haɗa uba, ko akwai ƴan uwa wanda aka haɗa duka biyu. Wannan shine ake ce masa kalala. An fahimta? To Allah ya ce ga gadon sanan in ya mutu ya bari, inimru'un halaka laysa lahu walad, duk wanda ya mutu ya bar bai da ɗa, to yana nufi wala walid, kuma bai da uba ma, saboda in yana da uba malamai sun yi ijma'i cewa ai yar uwa ba za ta ci gado ba, kuma ana magana kan yar uwa ne, to kaga yana nufi wala walid kenan. Walahu ukhtun, kuma ya mutu ya bar ya, bi ma'ana walahu ukhtun li ab, ya zama mutum ya mutu ya bar yar uwarsa wanda suka hada uba, sannan kuma ubansa ya mutu baya kuma da ɗa, amma yana da yar uwa. Falaha nisfu ma tarak, sai a raba dukiyar gaba ɗaya, sai a bata 50%, sai a bata 1 over 2, sai a bata rabi. Ya mutu an tara dukiyarsa an samu miliyan 1, sai a bata 500,000, yar uwarsa wanda suka haɗa uba. Ko ya mutu iya abin da ya bari 10,000 ne, sai a bata 5,000. Jama'a an fahimta? Wa huwa, shi kuma ɗan uwan nata shi kalalan, in ita ce ta mutu ta bar shi bata da uba, saboda uban zai hana shi cin wannan abun. In tana da ɗa zai hana shi ci saboda shi ɗan uwa ne. Ita ma ta zama kalala mace, shi kuma namiji ne, yarithuha bi ma'ana yarithu malaha kullahu, shi kuma zai kwashe dukiyan duka, saboda a tsaya akan lizzakari mithlu hazzil unthayayn. Ita tana da 50%, shi kuma yana da 100% kenan. Jama'a an gane? In lam yakul laha walad, in ta mutu bata bar ɗa ba. Fa in kana tasnataini, in ya zama wanda aka bari ɗin nan ba ƙwaya ɗaya bace, ka mutu ka bar yar uwanka amma su biyu ne, falahu mathuluthani mimma tarak, za a dan ƙara musu kuɗin saboda rabi ba zai ishe su ba, sai a ba su 2 over 3, shine sai a raba kashi uku, sai a ba su biyu, sai a bar kashi ɗaya, da kuma an bar rabi. An fahimta? Wa in kanu ikhwatan, amma in ya zama an surka ne, yan uwa ne wanda rijalan wani sa'an, akwai maza akwai mata, to sai a kakkasa musu daidai wa daida, amma lizzakari mithlu hazzil unthayain, kowane namiji ɗaya yana da kason mata biyu. Idan su uku ne, mata biyu namiji ɗaya, shikenan sai a raba daidai kashi biyu, shi sai ya ɗauki ɗaya, sauran kashi ɗayan sai a raba musu su biyu. An fahimta? Idan kuma akasin haka ne, shi su ne su biyu, ita kuma ita ce ita ɗaya, sai a kasa shi kashi huɗu, sai a ce kowane ɗaya daga cikinsu ya ɗauki kashi biyu, ɗayan da ya rage nan sai a bata ita kuma. An gane maganan? Sai a kasa kashi nawa kenan? Kashi biyar kenan. Sai a ce su su ɗauki biyu, sauran ɗayan da ya rage ita kuma ta ɗauka, sai zama an yi lizzakari mislu haddul unthayin. Yubayyinu Allahu lakum an tadillu, Allah yana muku bayani akan gado da duk abin da kuka ji a cikin wannan surar, an tadillu, saboda kada ku bata. Allah kar ka batar da mu. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah shine masani akan komi. Lallai Allah muna shaida cewa kai ne masani akan komi. Mun karu da ilimin muka da yawa daga cikin albarkar iliminka. Allah Ubangiji ka ƙara mana ilimi, Allah ka sa ya mana amfani. Abin da ya zama daidai Allah ya ba mu lada, wanda ya zama kuskure Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.